Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Majalisar Wakilai a Najeriya ta yi sammacin kamfanin NNPC da wasu kamfanoni 18 bisa gurɓacewar muhalli a jihar Rivers. Hukumar kula da aikin 'yan sanda a Najeriya ta ƙara wa jami'anta 138 ƙarin girma. Wani gini da ya faɗi kan ɗalibai ya yi silar rasuwar ɗaliba guda da jikkata wasu huɗu. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce ta hallaka 'yan ta'adda 82 yayin da ta kama 198. A daidai lokacin da wata babbar kotu a Kano ta yi yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya kan wasu mutane uku bayan samun su da aikata kisan kai. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran rana. A yau muna Juma'a 22 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 21 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Majalisar Wakilai a Najeriya ta yi sammacin kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL da wasu kamfanoni 18 bisa gurɓacewar muhalli a jihar Rivers. Majalisar ta tsayar da ranar 4 ga watan Maris domin su bayyana a gabanta kan zargin gurɓata muhalli a jihar. Shugaban kwamitin Honorable Julius Pondi shi ne ya aike musu da gayyatar bayan da suka ƙi bayyana a gabansu a ranar 18 ga watan Fabrairu da muke ciki. Ya ce an aike musu da gayyatar ne bisa wato bayan zargin da aka yi na silar gurɓacewar muhalli da ke faruwa sakamakon haƙar ɗanyen mai da ake yi a Buguma da Degema a jihar Rivers. Kwamitin ya karɓi ƙorafin da aka shigar da kamfanin NNPC da wasu kamfanoni 18, kuma sun yi hakan ne domin ji daga kowane ɓangare kafin ɗaukar matakin da ya dace dangane da gurɓacewar muhallin. Hukumar kula da aikin 'yan sanda a Najeriya ta yi wa jami'anta 138 ƙarin girma zuwa matsayi na gaba. Hukumar ta ƙara wa muƙaddasan sufurtandan 'yan sanda matsayi zuwa muƙaddasan wato mataimakan kwamishinan 'yan sanda. Sai wasu mataimakan kwamishinan 'yan sanda 38 da aka ƙara musu girma zuwa muƙaddasan kwamishinan 'yan sanda. A wata sanarwa da hukumar ta fitar yau Juma'a mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunsu Aike Ciko Ani ya ce wasu daga cikin waɗanda suka samu muƙamin muƙaddasan kwamishinan 'yan sandan sun haɗa da Muhammad Sabo, Muhammad Lawal Bello, Aminuddin Muhammad, Faruku Umaru da Emmanuel Demon. Yayin da a ɓangaren waɗanda suka zama mataimakan kwamishinan 'yan sanda wasu sun haɗa da Fidelity Lawyer, Peter Obio, Muhammad Ibrahim, Abbas Abubakar da Rilwanu Muhammad Dutse. Shugaban hukumar Hashimu Argungu ya ce za su ci gaba da yin aikin wato ƙarin girman ga jami'an 'yan sandan da suka cancanta, sannan ya shawarce su da su mutunta aikin hukumar tare da tabbata wajen hidimtawa ƙasa. Rushewar wani gini a wata makaranta ya yi silar mutuwar ɗaliba guda tare da jikkata wasu guda huɗu. Ɗakin karatun ya faɗa kan ɗaliban a jiya Alhamis a makarantar kimiyya ta mata da ke Potiskum a jihar Yobe. Ɗakin ya faɗi da ƙarfe 12 na ranar Alhamis jiya. Sakataren dindindin a hukumar ilimi matakin farko a jihar Bukar Aji ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce lamarin ya faru kan wata ɗaliba, wato ya faɗa kan ɗaliban da ke aji na ɗaya na babban sakandare, sannan an kai su asibitin Potiskum domin ba su kulawa daga jami'an lafiya. Haka kuma ya ce hukumar tsara birane a jihar ta ƙaddamar da bincike kan sababbin lamarin, kuma za su bayar da bayani bayan kammala bincike a kai. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin mai mai zaman.
Kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da ta shafe tsawon lokaci ba tare da tana aiki ba. 'Yan Najeriya, ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin NNPCL aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan bayan da matatar mai ta Fatakwal ta koma aiki tun a watan Nuwamba. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPC ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya ta hanyar cika alƙawuran faranta musu a ɓangaren. A halin yanzu ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Waiwaye akan matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum. Alƙaluman sun ruɓanya wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me? Tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. A yanzu haka ƙarfe 12:21 na rana, kai tsaye labaran kuke sauraro, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Wata babbar kotu a Kano ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya a kan wasu mutane uku. Kotun ta yanke hukuncin kan mutanen bayan samun su da laifin kisan wani Hamisu Hassan da ke ƙauyen 'Yar Zabaina a ƙaramar hukumar Gabasawa a jihar. Lamarin ya faru a shekarar 2019. Waɗanda aka samu da hannu a kan kisan akwai Abdurrahman Ado, Dahiru Mamman, sai Hamisu Ibrahim, kuma an kama su a shekarar 2021.
Ɓangaren masu ƙara sun gabatar wa kotu hujjoji da shaidu, ciki har da ɗa ga wanda aka kashe. Kotun ta yanke musu hukuncin a zamanta na ranar Talata bayan gamsuwa da hujjoji da kuma shaidun da aka gabatar mata. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 82 tare da kama wasu masu aikata laifi 198. Sannan hedikwatar ta kama, wato ta kuma kuɓutar da mutane 93 da aka yi garkuwa da su. Nasarar dai ta samu ne duka cikin mako guda. Daraktan yaɗa labarai na hedikwatar, Manjo Janar Marcus Kanye, shi ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Ya ce akwai wasu 'yan ta'adda 41 da suka miƙa wuya, daga ciki akwai maza 10, mata 12 da yara 19. Daga yankin Niger Delta kuwa, jami'an sun ƙwato ɗanyen mai da ya kai ƙimar kuɗi naira miliyan 500, sannan sun kama mutane 22 da ake zargi da satar ɗanyen mai tare da ƙwato makamai guda 152. Daga ciki akwai bindigu ƙirar AK-47 guda 46 da bindiga ƙirar gida guda 18, sai manyan bindigu guda 19. To duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV, ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.